Ya kanan taho zauna na baka batu na tibinmu, warware batun wahayoyi shi ne tsatso na aikinmu. Fassara da yin sharhi a kullum idan ka kama mu, don a sami tarbiyya gidanka ka kama layinmu.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku 'yan'uwa musulmi, huɗubar mu tana tunatar da mu akan wata cuta wadda take mummunar cuta ga bani Adam, wadda take hallakar da bani Adam, ta sa shi cikin masu nadama da dana sani ranar alkiyama, kuma za ta hallakar da bani Adam, ta saka rayuwa ta a cikin kunci a wannan gida na duniya. Wannan cuta ita ce cutar hasada. Hasada musiba ce mai girma, hasada bala'i ne mai girma, kuma hasada abu ne wanda yake abin zargi wurin Allah maɗaukakin sarki. Allah ya zargi hasada, ya zargi masu hasada, kuma sannan ya ja kunnen wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game ga hasada. Kuma Allah ya ba wannan al'umma labarin al'ummomin farko da sun akwai waɗanda sun ka hallaka daga cikinsu, akwai waɗanda Allah ya hallakar cikin magabata dalilin hasada. Haka Allah maɗaukakin sarki ya ba da labari akan hasada cewa ɗabi'a ce ta Yahudawa. Idan ka ga mutum musulmi a cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mutum mai hasada, ya ɗauki wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'a ta Yahudawa, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Domin Allah madaukakin sarki yana cewa lokacin da aka turo musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su Larabawa, manzon Allah ya samu Yahudawa a wannan gari. Yahudawa suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma suka ƙi su karɓa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar ka tambayi Allah, ya Allah, me ya hana ma Yahudu su karɓa kira? Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, saboda hasad da take cikin karan kawunan su, dalilin haka ba su karɓa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kira ba. Da haka yan uwa, lalle hasada mu sani cewa mummunar ɗabi'a ce, kuma hasada tana hallakar da rayuwar bani Adam, bal ma hasada tana sa mai ita a cikin kabari cikin wato mafi kankanin lokaci. Haka tana tasiri ga wanda aka hasada, shi ma ta yi sanadiyyar ainihin wato ya rasa rayuwar shi. Ya ku yan uwa, lalle mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wato baiwa tashi da karamci na Allah, kyauta irin ta Allah madaukakin sarki, da wato karrama mutane da ya kai da baiwa, wato Allah madaukakin sarki ya sanya daga ya sanya ma wasu wato karamci daga cikin halittu ne. Shi Allah madaukakin sarki ya fifita su, ya ba su daraja, ya karrama su, ya fifita su akan saura. Wannan me ya jawo musu wannan? Babu abin da ya kasa Allah yi ma bawa haka sai bawa ya lokacin da ya kasance mai takawa. Wato Allah shi ya ainihin wato Allah shi ya maida wasu wato suka zama tababbu, ya tabar da wanda ya so daga cikin halittu ne da ganin dama ta shi Allah da kuma adalci irin nashi. Lallai na shaida cewa shugabanmu Annabi Muhammad, masoyinmu, wanda yake wato shine mafi girma a wannan al'umma, jagoranmu, shine sanyin idanuwanmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zababbe daga cikin halittun Allah madaukakin sarki, wanda Allah ya turo shi ya zama rahama ga talikai, ya zama mai shiryarwa, ya zama mai bushara, mai gargaɗi, yana mai bushara da gidan aljanna ga duk wanda ya karɓa ma Allah, ya bi kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana barazana da gidan wuta ga duk wanda ya kangare ma Allah, ya ki ainihin wata tafarki madaidaici. Kuma Allah madaukakin sarki ya sanya wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi karamci daga cikin halittun Allah. Ya Allah, ka yi salati da tsira akan bawanka shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ya ku yan uwa, ku sani ni ina yi muku wasiya da ni kaina cewa mu ji tsoron Allah maɗaukaki mai girma, wanda ya faɗa ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Ko wace rai ta yi dubi, ta duba ta gani mi ta gabatar domin gobenta alkiyama. Ko wace rai ta tsaya ta yi tunani, ta duba ta gani mi ta gabatar na alkhairi domin gobenta. Ku ji tsoron Allah, lalle ku sani fa Allah mai ba da labari ne akan abin da kun kasance kuna aikatawa. Ya ku ‘yan uwana a imani, lalle mu sani cewa Allah maɗaukakin sarki ya hore mu wato a cikin wannan aya da jin tsoron Allah da kuma wato binkitan kawunan mu Da cewa kowane daga cikinmu ya tsaya ya duba ya gani me ya gabatar domin ranar alkiyama. Idan ya kyautata aiki, ya gode ma Allah Maɗaukakin sarki akan falalar shi, kuma sannan ya tsayu akan wannan aiki. Idan ko yana cikin masu munana aiki, ya dawo ya nemi gafara Allah, ya gyara zuciya ta tun gabanin wato wani wuni bai zo ba, wanda yake dukiya da yara ba su amfanin komi sai fa wanda ya je ma Allah da zuciya kubutacciya. Lalle ku sani ana samun kuɓutar zuciya, ya ku ƴan uwana a imani, ana samun wato zuciya ta zama kubutacciya bayan an tsarkake wannan zuciya daga siffofi waɗanda suke abin zargi da cututtuka waɗanda suke masu shi'umci. Lalle waɗanda kuka san cewa suna hallakar da mai su, daga cikin mafi munin cututtukan da suke cikin zukata akwai hasada. Idan baka san menene hasada ba, shine kyamar wata ni'ima da Allah ya yi wa wani dan uwa musulmi, da kuma wato nawaye wannan ni'ima ga mutum, kaga cewa ni'ima sai ka cire ta, da kuma aiki duk hanyar da zaka bi akan wannan ni'ima sai ta bar wannan bawa ta dawo gare ka. Ya ku yan uwa, lalle kai dan uwa musulmi ka faɗa ku, ya kai dan uwa musulmi, idan ka ga wata ni'ima ga dan uwanka, idan ka ga wata ni'ima sai ka kyamace ta, har ka ji wannan ni'ima lallai tabbas a zuciyarka kana buƙatuwa zuwa ga ka gusar da wannan ni'ima ga wannan dan uwanka, lallai ka tabbatar da cewa har kai yi aiki akan haka a wannan lokaci, babu shakka kai da kanka ka yanke ma kanka babu shakku cewa ka fada a cikin mafi muni daga cikin sabon Allah madaukakin sarki. Ya ku ƴan uwana a imani, lallai a cikin wannan zamani namu da yawa daga cikin mutane fa wallahi an jarrabe su da wannan musiba ta cuta ta zuciya. Wato wannan cuta a zuciyarsu ita ce cuta ta hasada. Wato kaga mutum yana kyamar ni'imar da take ga dan uwan shi, yana so ta gushe kuma ni'imar ta dawo zuwa gare shi. Wannan mataki na biyu kenan ma daga cikin masu hasada. Akwai wanda yake shi ba ma buƙata ta dawo zuwa gare shi ba, ni'imar shi ya rasa, shi ma ya rasa. Wannan ya daga cikin wato mataki na ɗaya daga cikin waɗanda yake masu hasada mafi muni da a rayuwa. Wani ma hasada shi tana ɗoka shi ta kai shi zuwa ga zalunci da ƙarya da dukkan wasu dabaru waɗanda ya sai na da iko akan gusar da wannan ni'ima akan wannan ɗan uwana shi. Ya kai mahasadi, ya kai wannan mutum mai cuta ta hasada, shin kana son a aikata gare ka irin abin da ka aikata ma ɗan uwanka? Ka sani fa Allah madaukakin sarki ya umarci annabin shi sallallahu alaihi wasallam a cikin Qur'ani, ya kai mai hasada, ba dalilin kowa ba sai dalilin ka, cewa manzon Allah ya nemi sharri, ya nemi wato Allah ya kare daga sharrin ka kai mai hasada. Yo idan Allah madaukakin sarki zai hori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai mai hasada, domin ya nemi Allah ya bashi kariya, ya tsare shi daga sharrinka, ashe ka san sharrinka ya munana, ya kai gaya, sharrinka ya tsananta. Don haka Allah maɗaukin sarki ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce ina neman tsari daga ubangijin safiya. Daga ciki Allah maɗaukin sarki bayan ya jero ya je ƙarshe ya ce haka, ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin mai hasada yayin da ya yi hasada. Allah maɗaukin sarki ya hori annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nemi wato tsari daga mai hasada lokacin da ya yi hasada, bi ma'ana lokacin da ya bayyana hasada har ya yi aiki da manuwar shi domin kawai ya yi mi, domin ya gusar da wannan ni'ima taka. A wannan lokaci fa wato hasada shi za ta yi tasiri. Amma idan bai bayyana ba, bai bayyana manuwar shi gare ka ba, bai bayyana maka hasada ba, wannan lokaci hasada ba ta cuta maka kai wanda an kawa hasada, sai dai ta cuta ma shi wannan mahasidi. A lokacin da duk mai hasada yayi duk abin da zai yi na hasada, amma bai iya bayyana hasada, bai iya bayyana maka yana hasada da kai, amma a zuciyar shi yana wannan hasada, to hasada za ta koma tana cutar da shi a zuciya. Amma a lokacin da ya bayyana maka ƙarar cewa yana hasada da kai, to hasada za ta iya cuta maka a wannan lokaci. Ya kai dan uwana musulmi, ka shedinka, ka shedinka da hasada. Ka sani fa babu abin da ya kawo ɗiyan annabi Adam guda biyu, Ƙabila da Habila, ɗaya ya kashe ɗaya, babu abin da ya ja wannan sai hasada. Bi ma'ana ɗaya daga cikinsu ya yi hasada da ɗaya a lokacin da aka zo aka gabatar da wani abin gabatarwa domin Allah na sadaka, sai Allah ya karɓa ma ɗaya, bai karɓa ma ɗaya ba. Sai ɗaya ya yi hasada da ɗaya, ya ce wallahi la aqtulannaka, wallahi sai na kashe ka. Ɗayan ya ce ka sani fa Allah yana karɓa aikin alkhairi, yana karɓa sadaka ga masu tsoron Allah. Ni ko da ka shimfiɗa hannunka zuwa ka kashe ni, ni ba zan kashe ka ba. Domin mi? Ni ina jin tsoron Allah ubangijin talikai. Ni ina son ka haɗa zunubi na da naka domin ka tafi ainihin wata zuwa gidan wuta. Haka dai Allah ya ce wannan ɗana annabi Adam, wannan abu hasada ta ɗauke shi, hasada ta ruɗe shi, har ya ji ya auka mu wannan ɗan uwana shi, ya ainihin raba shi da rayuwa ta, ya kashe shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce wannan ɗana annabi Adam Babu wani rai, manzon Allah ya ce, ma min mri'in yuqtalu zulman illa kana ala bini adama awwal al-qitla, wato illa kana aw illa kana li bini adama al-awwala, wato kiflun minhu. Domin me manzon Allah ya ce? Li'annahu asannul qatla. Manzon Allah ya ce babu wata rai da za a kashe bayan ƙasa har Allah ya nade ƙasa da zalunci, sai an ya kasance ɗan annabi Adam yana da wani rabo na zunubi, domin shi ya koya bayan Allah kisa a bayan ƙasa. Ka ga rayukan da aka kashewa bayan ƙasa, wannan babu abin da ya jawo mai wannan fa, ‘yan uwa musulmi, sai hasada. Ka sani da hasada aka fara saba ma Allah madaukin sarki. Iblis la'anahu Allah, da Allah ya la'ance shi, hasada yi ma annabi Adam a cikin aljanna. Dalilin haka Allah madaukin sarki ya la'ance shi. Shi yasa har cikin Alqur'ani Allah ya ce la'anahu Allah wa qala la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. Shedan Allah madaukin sarki ya ce yayi sajada tare da mala'iku ga annabi Adam, ya ce a'a, ta ya za in yi sajada? Allah ya tambaye shi ya ce me ya hana maka sajada ga abin da na halitta da hannuna ya shi ya kai Iblis? Sai shedan ya ce ma Allah madaukin sarki, ta ya zai yi sajada ga annabi Adam, ni na fi shi alkhairi, ni da ka halitta da wuta da shi da ka halitta da tabo, lalle ni ba zai sajada gare shi ba. Allah ya la'anci shedan, ya saukar da shi daga aljanna, aka la'ance shi, aka kore shi daga gidan aljanna. Wannan tabewa da ta samu shedan, ka sani ta same shi ba dalilin komai ba, dalilin hasada. Yiwa kai ka tsammanin ka kai shaidan sani, ka kai shaidan ilimi, ka kai shaidan matsayi wajen Allah madaukin sarki. Wallahi shaidan yana da daraja, yana da falala, yana da kima, yana da komai a idon Allah madaukin sarki. Balma ya samu jagoranci a cikin mala'ikun Allah madaukin sarki, yana wakiltar mala'iku, yana shugabantar su. Dalilin mi? Dalilin ilimin da Allah ya bashi ta dalilin zaman da yake ƙarƙashin mala'iku. Domin shaidan an kamo shi tun yana yaro matashi, ya aka rene shi cikin aljanna a cikin mala'iku, ya yi karatu a mala'ikun Allah maɗaukin sarki. Ka ce shaidan bai da sani, ka ce shaidan bai da ilimi, amma kaga yadda hasada ta la'anci shaidan, hasada ta lalata rayuwar shaidan, ya zama har Allah Maɗaukakin sarki ya naɗe ƙasa, shaidan bai da saurin alkhairi, bai da albarka. Duk wanda ka gani kan layi ya lalace, ya zama ɗan banza, ɗan iska, ɗan shaye-shaye, duk abin da kaga mutum na aikatawa na fasadi, wallahi ya samu wannan daga tasiri zuwa ga shaidan. Kam ya lalatar da shaidan a hasada. Yo bale kai bani Adam, kai ma idan kan lalace haka zaka bi wannan layi, wannan tafarki, hasada tana iya kai ka ka lalace rayuwarka ga baki da ba ta da alkhairi ga al'umma sai cutarwa. Ya ku yan uwa, lallai da wannan za mu iya gane cewa hasada mummunan ciwo ce, kuma hasada tana da illa mai girma, tana da kuma hadari mai girma, kuma wallahi bala'in hasada ba nan ya tsaya ba. Daga cikin musibin da suka iya samu wanda aka wa hasada, shi da kai ne zai iya rasa rayuwa tai. Mai hasada da kai ne yana iya rasa rayuwa tai shi ma a wannan lokaci, domin hasada tana kashe mai ita, tana kashe mai ita, kuma sannan tana kashe wanda aka wa hasada. Duka wasu lokuta in Allah madaukakin sarki ya ba mu iko, za mu ji daga cikin illoli da sharri da musiba da take cikin hasada. Lalle ka sani ya kai mai hasada, Allah madaukakin sarki fa shine mai azurtawa, kuma ka sani tuni Allah ya raba arzikin bayi gaba ki ɗaya, Allah ya raba. Wallahi wata rai ba za ta ci arzikin wata ba, babu wata rai wadda za ta ci arzikin wata. Kuma idan Allah maɗauki sarki ya ƙaddara arzikinka, wannan abin mai kasantuwa ne, babu yadda za a iya canza ko a birkice wannan abu, sai abin ya zo zuwa gare ka. Daga cikin jahilci wanda mutum yaka aikatawa, shi wannan mai hasada wai aiki wai domin sai ya gusar da ni'imar dan uwan shi. Malam ya ce wannan ya daga cikin mafi jahilci mafi muni na mai hasada. Kaga Allah ya yi wani ni'ima, kaga cewa wannan ni'ima da ƙarhi sai ka ji wannan ni'ima, duk dubarar da ka yi fa, wallahi in Allah ya ce abin ba zai ɗage ba, zai ɗage ba, sai dai ka rasa rayuwarka. To wannan ya daga cikin illa wadda wato mai hasada bai ganewa. Sannan malamai suka ce shi mai hasada balma ya taɓa ɓangaren tauhidi, domin bai da tauhidin rububiyya. Da yana da tauhidin rububiyya da bai yi hasada ba. Yace domin kafirai ma da kansu idan aka tambaye su wa ka azurtawa, za su ce Allah, wa ka saukar da ruwa Allah, wa ka kashewa Allah, wa ka rayawa Allah. Suka ce mai hasada da ya yarda da haka da yana mai arziki ne wajen Allah madaukakin sarki. Ya ku yan uwa, lalle ka sani ba, idan fa aka rubuta arzikinka, idan Allah bai rubuta arzikinka a waje ba, duk yadda za ka yi dubara arzikinka ba zai zo ba, babu makawa. Idan kuma Allah ya rubuta, babu makawa wannan arzikin sai ya zo ya haɗu da kai, kuma sai ka same shi. Da kar ka ɓata lokacinka, ka shagaltar da zuciyarka, kawai ka yarda da rabon Allah madaukakin sarki, shikenan ka huta. Idan ba haka ba, za ka hallaka ranka, za ka hallakar da kanka a wannan rayuwa ta duniya, za ka hallakar da kanka, sannan za ka hallakar da kanka a waccan rayuwa ta alƙiyama. So da yawa ma hasada taka komawa zuwa ga mai ita tun a cikin ƙanƙanin lokaci. Daga cikin illa Da sharri da muni da hasada take da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka shedin ku da hasada, ku sani fa hasada tana cin lada mutum na ayyukanka na alkhairi kamar yadda wuta ta kama busasshen icce ta cinye, haka hasada ta kawa ladarka. Kai kana nan kana hasada da mutum, alhali baka sani ba duk wani aiki naka na alkhairi ko da zaka diba ya rushe, kuma wancan abu da haka so nashi ya gushe, abin ba gushewa zai yi ba. Da haka ya ku yan uwa, lallai mutane da yawa a wannan zamani Allah ya jarrabe su da musiba ta hasada. Wani za a yi mai hasada, wani yana da hasada a abin duniya, wani abin da ya shayi lahira ma zai yi hasada. Kuma sannan daga cikin mafi abin da ya muka karanta yanzu a kuduwa wanda ya hana ma Yahudawa bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine hasada. Haka wasu abin da ka hana musu su fahimci addini ko su koye shi ko su karɓi wa'azi shine hasada. Me yasa wani zai tsaya waje kaza ya ce kaza, yaushe ya tashi, me an kai shi wa ashi? Shikenan sai hasada ta ɗauki mutum ta rungume shi, ko da zai wayon gari ga baki ɗaya hasada ta canye mai wannan lada. Sai a je alkiyama a auna ladan wannan bawa bai da komai cikin sikeli. Allah ya ce faman wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Me yasa? Ai shi ya sarar da kai ne tun wannan rayuwa, ya ɗauki abin da ba nashi ba a sa shi ba, ya ɗauka ya bi ta kan wannan abu ya tahi. Dalilin haka dukkan ayyukan da ya na alkhairi, ayyuka sun zo sun rushe sun lalace tun nan duniya. Hasada ta riga ta ce wannan lada tashi. Ya ku yan uwa, lallai mu sani cewa akwai wanda yake shi ido ne kullun yana nan ga abin da ke hannun wasu, yana son abin ya gushe. Daga cikin mutane suna da mataki, musamman mu tsaya mataki guda biyu. Akwai wanda yake shi idan Allah ya maka ni'ima, ni'imar da Allah ya yi maka sai ga kai baka dace ba, shi ya dace da wannan ni'ima. Wannan mugun mutum ne, mutum ya banza wajen Allah madaukin sarki. Akwai wanda yake shi wannan ni'ima fa ba shi yana ganin shi bai dace ba, kai baka dace ba, a barta kawai ta lalace. Wani haka kawai shi ya kaso. Wannan mutum idan kana bi ɗan ta'adda, fajirin mutum wanda yake la'ananne wajen Allah, wallahi wannan mutum shine shi kawai alkhairi a bai ga al'umma, bai son alkhairi a karan kai ne, bai son alkhairi a wani ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To shi yanzu bai ma son alkhairin ya zo gare shi ma bai so, kawai shi yana son, amma dai wancan tun da shi ya cancanta kuma bai so ne da wannan alkhairi, amma dai abin ya gushe. Wannan mutum da wa za ka kwatanta shi? Sai dai ka lallaba kamar na can mannin shedan ka samu wajen zama shedan ya dan gurmusa mai kujera ya hau. Domin shedan ma da aka tambaye shi annabi Adam haka ya ce. Ta haka yan uwa, wannan mummunan ciyo cuta ce wadda in yi ƙoƙari in cire ta a zuciyata, ka cire ta a zuciyarka. Matukar ina so alkiyama Allah ya bani mazauni, ya bani masauki, wallahi sai na cire wannan cuta. Kai ma sai ka cire, duka sai kowa ya cire. Ya za mu yi mu cire wannan cuta? Shine hanya mahita guda. Sai ka yadda babu mai rabo sai Allah, sai ka yadda Allah ya riga ya raba arziki, sai ka yadda tun kana cikin cikin mahaifiyarka an rubuta arzikinka, kuma babu wanda ya isa ya hana mu wannan arziki zuwa gare ka. Sai ka yarda cewa dama arziki an fifita wani akan wani. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah shi ya fifita sashen ku akan sashen arziki. Ya zai Allah ya tara ku duka arzikin ku daidai? Ai kai da kanka da za a barka tunaninka, Allah ya ce ya kai wane, yanzu an baka shawara ga halittun na yi su duka in ba kowa kuɗin su daidai daidai. Wallahi ya kamata ka ce a Allah bai wannan ba hikima ta ba. Hikima ta Allah da adalci irin na Allah da haka shine zama lahiya. Allah ya fifita domin kasancewa lallai tsakanin wani da wani akwai bambanci. Amma duk wanda Allah ya fifita ya bashi wani matsayi ko na duniya ko na lahira, ba abin hasada ba ne gare ka. Idan kuma kai hasada, yanzu ka ɗauki ɓangaren shaidan wanda yake ka ɗauki wani wato mulki na shaidan ka riƙe, shaidan ya wakilta ka wannan waje. To shaidan kuma ina muku mati Allah ya ce innama yad'u hizbahu, mi za su yi? Liyakunu min ashabis sa'ir. Ku ga wani bala'i, wani idan wani shuka ya je a gona, ido ne na nan ya za a yi rana ta sauko ta ƙone wannan. Wannan wani kalan musiba ce. Wani idan aka je daji ya ga wani shi kawai dai ko da yaushe Allah yana bashi dacewa ya samu, sai riƙa hasada da shi. Halan ga Allah sun ka tsaya, ai abin kamun ki ya samu, kawai sai ya riƙa yin waɗannan maganganu yana hasada da abin da Allah ya bashi. Wani idan ya ga Allah ya ba wani matsayi, matsayin da Allah ya bashi ko na mulki ko na minana, sai ya rinka hasada yana ganin cewa wani bai dace da wannan matsayi ba, wani kaza, wani da bai da aiki sai kaza, shi aka ba matsayi kaza, ta ya za a ba wani matsayi kaza? Kuma idan an bashi Allah ya sani bai iyawa.
To duk wani matsayi da kaga an ba wani, babu mai badawa sai Allah. Wallahi duk wasu mukamai, mukamai ne na Allah, Allah ya karabawa. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u. Allah ya ce shine kuma mallakin mulki, kuma Allah shi ka badawa ga wanda ya so. Balma Allah ya baka ma, Allah ya ce shi ka cirewa gare ka ya karbo. Kuɗi ma idan Allah ya ba da, kai mai hasada kana hasada, lokaci Allah ya ba da. Kana zaune wata ran Allah zai cire ya maida wani waje ya ce kai wani riƙe wancan, an bar lokaci ne, lokaci ne ya riga ya wuce. Me yasa? Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Kowane irin abu wurin Allah akwai lokaci rubuce. Ba irin aikin ka Allah ya kai ba. Allah da adda marubuta, Allah da komi ya rubuta tuni, kai sai an yi ka rubuta shi, to shi Allah tuni ya sa an rubuta, yana na rubuta a Lauhul Mahfuz. Ya sa an rubuta ga lokacin da aka rubuta, ga lokacin da abin zai kare, ga lokacin da abin in mai rabon dawowa ne zai dawo. To me hasada me annaka? Allah ya riga ya hukunci, babu yadda za ka yi ka shirya da Allah, wallahi sai ka shirya da bayin Allah lokacin da Allah ya ba su wani abu. Matsayin da Allah ya ba su dole ka tabbatar musu da shi. Da mimmi wani ko da ka hasada da shi fa, abin da Allah ya bashi kawai jarraba shi na Allah ya gani, ba alkhairi na gare shi wannan abu ba. Amma shi mai hasada ya samu wurin hasada, kawai wai ya ɗauka shi kenan, su wani ai sun take, sun take, kawai shi kenan, shi kila inda Allah ya bar shi yayi alkhairi, amma me rashin sani sai ya kai shi ga hasada, sai ya zama shi wancan Allah jarraba shi yayi, amma shi kuma ya zo nan shi ma dalilin jarraba da an ka wannan shi ma hada cikin jarrabawa. Kun ga wannan ya zama musiba. Haka za ka samu a irin wannan da dama takan faruwa cikin al'ummomi daban-daban, cikin al'umma irin waɗannan ababe suna faruwa na hasada. Wani za ka samu mai gida na ma amma yana hasada da yaron aiki, wani yaron aiki amma kuma yana hasada da mai gida. Ka ji ikon Allah, abin mamaki. Wanda ya baka dukiya da shi za ka yi hasada. Duka wallahi wannan abu na wanda yake ka faruwa. Ai duka wani wanda Allah ya ba arziki, ka roƙa mai Allah ya gama lahiya da wannan arziki duniya, ya je lahira ya ba da amsa abin da Allah ya bashi, abin da ya kamata kai kenan. Amma lokacin da kashe ka shiga hasada, ka hau wani mataki wanda ba a sa ka ba. Yanzu ka duba ka gani, wallahi wani ko jiki ya ga wani na yi, shikenan khalas ya azama ido. Shi wani yanzu ya samu lahiya, bai san abin da ya kace ba. Wani har azumi an kai amma bai rame ba. Kai mai hasada sai ka nemi ka nemi tsarin Allah daga wannan mai hasada. Wallahi daga wannan malamai suka ce daga alhasadu aka samu al'ainu, daga wannan sai ga ciwo ya kama mutum, a yi ta bugawa a rasa duk inda za a je, shikenan wannan ainu ya riga ya kama ka. Ya za ka yi? Malamai suka ce to ina maganin wannan al'ain? Suka ce sai ho azkar manzon Allah ya koyar. To yanzu ba ma zamanin azkar na ba, kowa daga an sallama sallah ta gudu ya kai ga azkar inda zaka nemi sharrin wannan mai hasada. Kullum an ce bayan sallah asuba ka karanta qul a'udhu birabbil falaq sau uku, bi rabbin nas sau uku, qul huwa sau uku, domin ka nemi sharri daga irin waɗannan sharurruka. To kai baka yi ba, kai mai dukiya ana hasada da kai baka yi mi ba, baka yi azkar ba. Kai mai kuɗi, bi ma'ana kai wanda Allah ya ba matsayi, ana hasada da kai baka yi azkar ba. A'a, kai mai lahiya ma ana hasada da kai baka yi azkar ba. Ina za ku samun kariya? Wani sai zai shiga wata hanyoyi na bokaye, wace a sama mai maganin ido, mutane su samu ido. Allah ya baka ka sake, wa zai baka? Allah ya baka ya ce riƙe, ka ji hikima da adalci da tausayi irin na Allah. Sai da ya zaɓi surorin da suka yi kowane zama ƙasa a sauƙi, a gajeren ayoyi, a tsayin sura, ya ce ka nemi Allah dukkan sharri, Allah yana ba da kariya ƙarshen waɗannan. Amma dukan mutane wani sai ya tsallake wannan gabaki ɗaya ya kama wata hanya daban ya ce wai sai ka nema Allah ya bashi tsarewa. Wallahi ƴan uwa, kowa ya ji, kowa ya sani, hasada kai mai hasada kai ka ce a ta hasada ne ina ruwana. Wallahi ba haka ba ne. Hasada tana tasiri duk abin da yake gare ka ya kare. Hasada tana tasiri lahiyar ka ta fice. Wani in gida kana ginawa irin yana cikin wannan gida, kawai sai ka gina ta tsage, sai an yi canya tsage canya faɗi. Wallahi hasada ce. Wani in mota ka saye, in mashin yana hasada, kawai ka je kai karo kaf, shikenan kalan mashin ne ya gida ya kwanta. Wannan musibu su ne suka cikin al'umma. Wata rana wani daga cikin sahabbai ya tube yana wanka, wani ya zo ya ce kai wani akwai kyakkyawar fata. Zuwa an jima kawai ga wancan ya suma. Aka je aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce a lokacin da yake wanka waye biyu? Aka ce wani. Aka zo da shi. Manzon Allah ya ce ta ya sashen ku ya kasa sashi ya kashe dan uwa da gangan kashe junan ku? Manzon Allah ya ce wannan ya arwalla Aka yi ya famu wannan mutum sai tashi ya miƙe. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ga abin da ya birge shi cikin ku ga wani, ya ce barakallah. Kawai shikenan. In kasa wannan albarka, kayi maganin hasada ka in ma kana da ita, kayi maganin al'aini in ma kana da shi. To duka babu. Abu nawa zaka ga ya taso na alkhairi, ka ce ka bani wane wa zai samu abu kaza, zai samu alkhairi kaza, amma ƙarshe alkhairin ya zo ya tashi babu komi. Ka ce wai wani da na zo gonarka ba kai na ganin gaba ɗaya yayi abu kaza ba, ya ce eh, rana ta ƙone, ita ka rana kuma ita ka laƙama. Wallahi wani babu rana, kawai hasada ce, tsananin hasada. Wallahi wani ka kiyaye. Wani ko riga gare ka ya ce wani amma ya ringa naka akwai, wallahi zaka je gida kana tira sai ya ke ce. Shi yasa aka son bayin Allah su saba da sama komi albarka, wannan sai zama sun zauna lahiya. Wannan addini fa babu abin da ya bari, abin da zai cutar da al'umma gabaki ɗaya an musu bayani, abin da zai kawo musu maslaha ai musu bayani. Amma ga yadda sashi yake hasada da sashi, wani yana cin alkhairin mutum kuma yana mai hasada, wai shi ala tilas ya rasa. Wani yana son in dai yana da shi arziki ne takure, kowa ma ya zauna haka, kowa ma ya zauna. In kowa ya zauna, damuwarka za ta fi karuwa akan wani na da kai baka da. Mai hasada duk yadda ka iya ba zai gane wannan ba. Wani duk hanyar da zai bi, duk hanyar da zai bi, wani wa in mata ya kawo mai kyau wallahi zai hasada. A ka ji wani mata duk wani, shi yasa su mata an ce su rufe jikinsu, ya zama babu wanda ya gane su, su ma haka din ba su yi ba. Mace ta faɗa nan, ta buga nan, a ɗauke ta akai malam a ce aljannu. Ka gani, wannan shine musiba. In dai irin waɗannan musibu na cuta ta hasada suna cikin mutane, kuma mafi galibin hasada mutane yanzu daga baki ma suka furtawa, in dai suna ciki, lahiyar al'umma tana da wahala, arzikin al'umma yana da wahala, al'umma ta kuɓuta da arzikinta wallahi yana da wahala, ta kuɓuta da lahiyarta yana da wahala. Ka ce ka yi bincike akan illoli da sharri na hasada, ina za ta kai? Wallahi za ta kai tahiya da kai, ka yi mamaki ka ce haka hasada take da muni. Mai hasada sai ya kai wajen Allah bai da ɗigon lada, duk ya zube dalilin hasada, kuma wani guri ne ba zai cika ba. Kai wannan mai hasada, wanda aka wa hasada, idan kana da cikakken yaƙini da Allah, kana mai azkar safe da yamma, sai dai a yi hasada, a yi hasada, a buga, a yi, nan za a barinka daram, wallahi nan za a barinka. Al'ainu din yana da magani, shine azkar din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ana samu ne daga hasada, kayi azkar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, sai daga abuga nawa. Ai kai da kanka ka san babu wani mataki da zaka kai sai ka samu masu irin wannan cuta ta hasada. To ya za ka yi ka kare kanka daga irin wannan cuta ta hasada? Ya za ka yi? Shi mai hasada sai ya ji tsoron Allah, ya san komai daga Allah yake. Kai kuma sai ka san imani da cewa babu abin da zai same ka sai abin da Allah ya kaddara. Idan ka bi wannan hanya, ka samu hanya ta tsira da mutuncinka, ka samu hanya ta zaman lafiya. Ya ku yan uwa, wallahi ba guri na in tsananta mana ba, amma wannan ciwo so da dama mutane suka tabiya a yi bayani akan hasada. Mutane ba mahasadan mutane na ta yadda yake, in yanzu wani zuwa ya biya kuɗi ya kama gona yi aiki, aka ga cewa ya samu alkhairi, kamin shekara da wani ya zaga ya ba da kuɗin da ya hina shi ya ɗauke wajen ya yi aiki. Dalilin mi? Kai kawai ka zama baka da alkhairi ga mutane, baka da alkhairi. Wani in yaji wani ya fara cinikin wani abu, sai gaggawa sai ya je ai an saida, ya sa kuɗi, yana baƙin ciki, shi dai ya mallaka, shi ya mallaka, wani ma kare samu. To ka ji ka sani, duk abin da kan mallaka sai dai wataran ya zama labari, sai dai a ba da labarin kaga waje kaza, kaga kaza da kaza, duk wani ya mallake su, amma yanzu yana ina? Ta hata turab, zai na ƙarƙashin ƙasa. Shikenan, babu abin da ya rage sai bincikenka yi maka hisabi dalla dalla akan wannan abu, shi ya rage. So nawa mai hasada zai zauna cikin takure, takure zai zauna mai hasada dama.
Bai samu walwala ba. Saboda mi? Wani yadda kun ka ji Malam Bahaushe na cewa hasada taki ce, wani taki ce gare shi, ko shakka babu. To ya za ka ta zama taki gare ka? Sai ka kama waɗannan azkar. Ana hasada abi Allah yana ƙara shi. Ana hasada in ilimi na, ilimin ka na ƙaruwa. Ana hasada in kuɗi na suna ƙaruwa. Kawai mai hasada ganin kawai shi da kullun cikin bakin ciki, kullun cikin damuwa, kullun ya hito sai ganin shi da wani yana da damuwa. Wai shi sai kan da ƙarhi ni'ima ka ta bushe. Shi kuma Allah bai so haka ba. Khalas sai ya kashe kai ne. Wani me ya same ka? Shi ta lahiya sai kalau, amma bai da lahiya, yana da wannan mummunar cuta. Kuma wannan na sani, na sani, kun sani, mun yadda akwai ta cikin zukatan mutane. Kuma ciyo ne wanda magani ne sai an jure, kuma sai an daure, kuma sai wanda ya tashi tsaye nemi kariya daga Allah. Kuma yana da illa duniya da lahira. Ya ku yan uwa, wallahi kowa ya tashi tsaye, ya iya ƙoƙari ne ya cire cutar hasada a cikin zuciya ta. Wallahi mai hasada babu yadda za ya auna aiki ne lada ta rinjaye zunubi, babu wannan hanya. Yadda manzon Allah ya kamanta da yadda hasadan nan taka cin lada kamar yadda wuta taka cin busasshen ice, ka kaddara mi za ta raga. Kila sai an zo awo babu abin awo. Sai Allah ya ce a irin waɗannan ai fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Zalika jazaohum jahannamu bima kafaru. Ai sun bulce mu ni'imar Allah. Allah ya mu wani ni'ima, ka tsaya ka ce kai sai ta gushe. Wai sa ka cewa sai ni'ima ta gushe? Dalilin mi? Wani da kaji ya zo wajenka, ka wane bana ma ka samu alkhairi, wane bana kai ka aika take bana, bana kai ba kai ba awo. Bakin ciki waye ka nuna maka. Ya zama ka da siga ta munafikai kenan. In ya haɗu da kai ce ya nuna maka yana tare da kai, amma in ya tashi sai kuma can gehi, amma hasada tana na cikin zuciya ta. To da irin wannan ya wacce ya al'umma za ta je gaba? Irin wannan hasada duk wanda ya samu ka ji kamar kai ka samu, shine rayuwa ta addini, kuma shine abin da Allah zai sanya albarka ciki. Amma da wani ya samu kaji kana bakin ciki, wannan abu da wahala kai ya maka alkhairi, da wahala kuma wanda ya kawo da shi alkhairi. Amma idan shi wanda adda ya koma ga Allah, ya riƙe azkar da manzon Allah ya koyar, yayi tawakkali ga Allah, sai dai duk yadda zaka yi amma dai abin yana nan ba zai gushe ba. Da haka yan uwa, ala ayi halin da ta kowace hanya sai mun koma mun labu ga Allah, sai mun koma mun haɗa hannu da Allah, sai mun san cewa babu mai yi sai Allah, kuma babu duk wata hanya wadda za ta jaddada maka tauhidi sai ka bi ta. Amma wallahi a halin yanzu hasada ta yi muni, ta yi muni. Kuma wannan shine abin da al'umma ta tahiya ciki, ta tahiya cikin wannan abu. Sai al'umma ta kasa gina kanta, bale ta gina al'umma mai tasowa. Dalilin mi? Dalilin hasada. Yanzu wani akan baƙin ciki yana iya cewa wallahi in dai wani za a sa hannu ne abu, wallahi sai dai kowa maganin ga ya rasa in dai abu zai zo hannun wani. Dalilin mi? Hasadan min indi anfusihim. Kawai hasada ta karan kai ne da yake da ita. In dai su wani ne shugabannin abu, sai dai kowa ya rasa. Nami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muminin da yaka mu'amalantar mutane ya yi haƙuri da cutarsu ya fi alkhairi akan muminin da bai mu'amalantar mutane kuma bai ma haƙuri da cutarsu. Kakka ce wane ya cuta min, da haka ni ma sai na cuta mai, wannan alkhairi alkhairi na zuwa ga wane, amma ba zan bari tar alkhairi kai ya kai. Duk yadda cuta maka bai alkhairi ya kai zuwa gare shi. Wannan shine ka zama mumini salihi wanda yake mai nagarta kuma sannan mai imani na gaske. Amma idan ba wannan kai ba, kai kana tunanin cewa tunda wani bai kaunata kuma alkhairi wannan abu in ya zo ga wani alkhairi na gare shi, bari in tare wannan alkhairi. Domin wallahi akwai wanda dalilin hasada, kawai dalilin hasada da yake da kai, da akwai yadda zai yanzu a ce ka bar wannan duniya, haka ka buƙata. Ba wai dukiyarka ba, kai ka bar duniya su kutum a danna ka ƙasa, haka yake so. Mi ya girma wannan hasada jama'a? Mi yayi girma wannan hasada? Kawai akan hasada ka ji kana son mutum ya mutu. Kaga wane in ba shi ya mutu ba, wallahi abu kaza ba za mu ga alkhairi ne ba. In ba wane ya mutu ba, wallahi ba za mu samu kaza ba. In ba wane ya mutu ba, ba mu iya kaza. Waɗannan ababe duka ababe da suke masu muni. Wallahi in Allah bai sa wane zai mutu ba, kai zaka mutu. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban muajjala. Allah ya ce ba zai ga wata rai ta mutu ba Sai da izinin Allah. Kakkace wai ya abin yake ya miki, Allah ya ce a'a, ai lokaci ne abin jinkirtarwa ga Allah, in ya so ya kawo shi, in ya so akwai lokacin da Allah ya ma lokacin. To ya zaka ce kai sai Allah ya gauto da shi, yan uwa? Haka da za mu kai la'asar muna kirge muni da illa da sharri da cuta ta hasada, wallahi ba za mu yi kirgewa ba. Amma ala ayyi halin, wannan tunatarwa ce da faɗakarwa, kowa ya kakkaɓe zuciya tai akan hasada, ya kakkaɓe ta in dai yana son alkhairi. Wannan mutuwa da take wa mutane gaugawa, duniyar nan da kai yadda ta kare, wallahi kakkaɓe zuciyarka daga hasada. Hasada musibata tana da girma, musibata tana da girma. Duk abin da ka ji Allah Maɗaukakin sarki ya kira manzon Allah ya ce ya nemi sharrin mai wannan abu yayin da ya yi wannan abu, wallahi abin yana da girma, da illa. In dai manzon Allah zai nemi sharrin mahasadi, dan uwa, me kika jira? Me ka jira in nemi sharrin mai hasada? Babu wani mataki da zaka taka sai an yi hasada da kai. Wani shi kawai fa nauyi al'umma za ta ɗora ma wani, kawai a ce wane shine limamin gari, amma sai daina hasada. La ilaha illallah. Kai baka san duk wanda aka ɗora ma limanci ba za a ce an cuce shi cikin al'umma ba, amma kuma an ɗaura mai wani abu wanda yana iya zama cutuwa gare shi alƙiyama. Wallahi amana ce tana da nauyi, nauyin gaske. Ta ya za a ce duk mutum 1000 da za su yi sallah bayan ka, sallar su tana rataye da taka, in sallar su ta kuɓuta, ta kuɓuta, taka ta kuɓuta, kuma har ka ɗauka wannan mutum abin hasada ne gare ka, ba taimaka mai za ka yi da addu'a ba akan wannan nauyi da yake kai ne? Mai hasada ba zai gane wannan ba. Wallahi mai hasada ba zai gane wannan ba. Sai ɗauka wani ya kai mataki kaza, bari in hasada da shi. Wannan wace kalar rayuwa ce? Mutum wani bai ma san abin da za a yi hasada a kai ne ba, bai sani ba wallahi. Ai ko wanda Allah ya ba shugabanci, irin shugabanci namu nan bulamanci, wallahi ba abin hasada ba ne. Wallahi ni a gurina bulamanci musiba ce mai girman gaske ga wanda an ka daura ma ita. Kuma duk wanda an ka ba bulamanci har gobe wallahi ina tausaya ma rayuwa ce. Wallahi yana bani tausayi, mugun mugun tausayi ba ƙarami ba, akan yadda zai tunkari tambayoyi gaban Allah madaukakin sarki. Mai hasada akan munin hasada tai, akan mai rashin ganin tausayi, akan bai da imani, ya ga abin hasada wannan waje. Da mi za ka yi hasada ga bawan Allah da aka ɗaura ma nauyin al'umma, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wani sahabi ya ce, ya kai wane, na ga alamun ka kana son shugabanci, wallahi ka sani da sannu zai kasance kunyata, zai kasance nadama gaban Allah madaukakin sarki. Mai hasada haka ga abin hasada. Ku san da cewa babu abin da zai kawo hasada sai rashin imani. Wallahi duk wanda ka gani da yana da hasada, alama ta yana da raunin imani. Daga haka wannan sai fata zilla qadamun ba'da subutiha. Ko ahli sunna ne, dan bid'a zai koma daga haka sai kafircewa, sai wuta. Haka hasada za ta dinga ta je da shi. Wannan bala'i kenan. Ai yanzu mun karanta shedan, kakka ce shedan jahili ya taso. Wani zai ɗauka shedan haka nan jahili ya taso. Shedan ni'imar da ya ji baka ji ta ba, wanda yake cikin aljanna, hasada ta cire cikin aljanna. Bale kai da kake cikin musulunci sama sama kana sanin baka iya ta akan hasada. Wallahi tsaf za ta yi waje da kai. Yaushe za ta ji da kai baka da ma labari. Ta haka yanwa dole mu rinka wa junan mu addu'a ta alkhairi, mu rinka neman, wato neman tsari daga sharrin mai hasada lokacin da yi hasada. Amma ni na yi imani da cewa duk yadda za ka yi hasada da ni, hasada ka sai ho abin da Allah ya yi. Kai ma ka yi imani duk yadda za a yi hasada da kai sai abin da Allah ya yi. Idan kana da wannan imani, kakka ɗauka cewa ni mutane sun sawa min kai, ni dole sai na yi kaza zan, domin mutane da haka suka sayar da imaninsu, cewa mutane an sawa musu kai, akwai idanun mutane, akwai baki. Wani cewa duk abin da yayi bai samun ko bai yin gaba sai baya, akwai idanun mutane. Kuma ga Allah, kuma ga Allah. In yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin, Allah ya ce fala radda mi li fadlihi. Abin da yake haka ka'ida mai sauƙi Allah ya baka, kana da imani kyakkyawa akan haka, me zai same ka dan uwa? Babu wallahi sai abin da Allah ya yi. Amma Allah yakan sa abu ya same ka domin ya jarraba ka, nan ma ya ga imanin ka yake. To imanin ka in ya tsaya, duk abin da Allah ya saukar maka na musiba kuma sai Allah shine mai dokewa, sai ya doke kamar ba a yi ba. Wannan ƙarfin imanin ka. Amma ni sai doka babu ho yadda zai yi, shi wasu ya kurɗa nan, sai ya bi ta can, shikenan. Da haka yan uwa, kowa ya kakkaɓe zuciya ce, Ya wanke ta, ya maida ta wato salihar zuciya wadda ba ta da komai cikinta na ganin ƙyashin wani. Shi ke zauna lafiya da kowa, zai zauna lafiya da Allah madaukin sarki. Amma daga lokacin da ka ɗauki musiba ta hasada, ai bala'i ya hauka. Na haka muna roƙon Allah madaukin sarki ya kare mu da sharrin hasada, ya tsare mu da sharrin mai hasada lokacin da ya yi hasada, kuma Allah ya kare mu da makircin masu makirci, Allah ya kare mu da sharrin masharranta. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda ya hayyu ya qayyum. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وعملا متقبلا وتوبة صادقة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت برحمتك اللهم يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم. برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث. اللهم قض حوائجنا وحوائج من طلب الدعاء منا برحمتك اللهم يا أرحم الراحمين. اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم هون علينا مصائب الدنيا، اللهم هون علينا مصائب الدنيا. اللهم هدنا وهد بنا، اللهم هدنا وهد بنا واجعلنا هداة مهتدين يا رب العالمين. اللهم حفظنا من كيد الكائدين، اللهم حفظنا من كيد الكائدين ومكر الماكرين وحسد الحاسدين وشر الأشرار يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بشيء بدأ فيه بنفسه، فقال جلت قدرته: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم وصلوا صلاة المودع يا عباد الرحمن.